اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المعلوم خاتم المحمدي مولانا أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم إنياس، وعن شيخنا وسيلتنا إلى الله السيدي علي الحرازمي أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة، وعن خليفته وعن جميع أحبابه وأصحابه إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode Allah da ya dawo da mu wannan rana wanda za mu tashi akan baitin da Maulanmu Shehu Ibrahim yake gaya mana bayan ya mana nasiha. Kamar yadda aka san dama littafin Shehu ya ce nasiha ce zai yi. Minni ila ikwani faltunfiqu tariqata tijani tariqa mahadil fadli war ridwani usfita bis sunnati wal furqa, har duk abin da Shehu ya kawo. To yanzu cikin nasihun da Shehu yake yi yau zai gaya mana. To Ubangiji Rabbul Izzati ya faɗi cewa fafirru ilallah, ku gudu ku taho, ku taho zuwa ga Allah. To malamai sun faɗa cewa ana iya tafiya zuwa ga Allah ne kamar yadda shi Ubangiji Rabbul Izzati ya faɗa cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ku bi hanyar waɗanda suka taho zuwa gurina. To don haka yau Shehu zai ce mana in za ka nemi wanda ya tafi zuwa gun Allah, to zan baka sharaɗi da ƙa'ida a matsayin nasiha wa ya kamata ka zaɓa. Shehu ya ce na'am.
واطلب مربيا.
Waɗulun murabbiyan, in za ka nemi murabbi, in an ce murabbi ma'ana wanda zai zama mai renonka, wanda zai jagorance ka zuwa ga Allah. To in za ka nemi wanda zai zama mai renonka ne, ka nemi Khabiran, wanda ake nufi tun da Shehu ya kawo khabiran din da ka ƙarami ne, to ba ana nufin babba na shekaru ba, a'a, akwai wanda ake cewa babban ƙarami kenan ko?
خبيرا ناصحا.
Yawwa, gashi shekarunsa kaɗan ne amma kuma ɗabi'unsa manya ne, mai manyan makarimul akhlaqi ne. Kaga wannan zai gwada ka ɗabi'antu da wanda yake koyi da shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam sanda ya taso shekarunsa ba su yi yawa ba, amma ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a. To ana so a cikin wanda zaka samu mai renonka, ka samu mai manyan ɗabi'u ne, ma'ana ɗabi'u masu kyau ne a tattare da shi. Na'am.
ناصحا.
Nasihan, kuma ya zama mai nasiha ne, wadda Ubangiji ya faɗa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa addinu an nasiha, addini nasiha ne, nasiha ne ga Allah, nasiha ne ga manzon Allah, nasiha ne ga shugabannin musulmi da kuma ga magari. To ma'anan nasihan da maluma suke fassara ga Allah shine bibiyan hududullahi baki ɗaya. Ma'anan nasiha ga manzon Allah su ne kiyaye alfarman shugaba da kulawa da shari'ar manzon Allah. Ma'anan nasiha ga shugabannin musulmi shine musu biyayya akan abin da bai saba wa Allah ba. Ma'anan nasiha ga gare kuma ga sauran mutane kuma shine ka zauna da kowa lafiya, assalamu alaikum, assalamu alaikum kenan. To ma'ana ana nufin wanda zai zama nasihan, shi shehin ya zama nasihan ne wanda baya tsoron ya ma nasiha, ko da in ya ma nasihan zaka gudu ka bashi in ka keta shari'ar Allah. Wanda in zai maka nasiha ba zai duba kana da dukiya ba, ko ba zai duba zaka, ma'ana dai wanda duk halin da kake ciki zai maka nasiha, wanda zai karfafe ka cikin tafiya zuwa ga Allah kenan. Na'am.
خامل العرفان.
Kamila irfani, kuma ya zama abin da za a zo nema a wurinsa na sanin ma'arifan, to shi ma ya zama ma'abocin ma'arifa ce. Ba duk shehin ɗariƙa ne ya zama kamila irfani ba, akwai wadda su shehunai hawa hawa ne. Akwai wadda shehi ne na alƙur'ani, ma'ana Shehu ne malami na alƙur'ani. Akwai wanda shehi ne na hadisi, akwai wanda shehi ne na fiqihu, akwai wanda shehi ne na ɗari, shehi ɗariƙaci ne kawai. Akwai wanda kuma shehi ne murabbi wanda yake iya rabbatar da bawa ya mai da shi zuwa ga Allah. To da an wannan shi ma wanda zaka zo din, ba za ka je gun malamin alƙur'ani ka ce kana so kai azkaru tarbiyyati ba, ba za ka je gun malamin hadisi ba, ba za ka je gun malamin fiqh ba, ba za ka je gun malamin lugha ko malamin duk waɗannan ulumatu, kowanne akan muhallinsa, to sai ana neman abunsa. Amma zuwa ga Allah, to sai wanda ya mai da kansa rabbani, ya mai da kansa zuwa ga Allah, to wannan gunsa ake zuwa, ya zama shine murabbi mai sahihin izini, khamila irfanin, ma'abocin sanin Allah. Ilimin da zaka nema na ma'arifa na sanin Allah, to shi ma ya zama ya sani tukunna. Dama kamar yadda aka sani, malama suna cewa ko annabta za a ba mutum daga cikin annabawan Allah, a har shugaba sallallahu alaihi wasallam sai da Ubangiji ya gwada masa da kiwo tukunna, ya zama ka san da baibayin da Ubangiji yake, ya zama duk abin da ya zo wani naka, to dama ka taɓa samun ilimi akan wannan abu.
In ka ga ya shiga, ka san me za ka karanta masa. To ya zama kamila irfani ne, shi ma ma'abocin sanin Allah ne. Na'am.
إماما صالحا.
Imaman, ya zama kuma jagora ne shi, salihan, mai salihin bawan Allah ne, duk wata salaha ya cika, wadda za ka same shi kamili ne, ba za a gan shi a zahiri yana saɓawa Allah ba. Duk abin da shari'a ta hana, to ba za a gan shi yana aikata ba, ba za a ga yana wasa da sallah ba, ba za a ga yana wasa da ibada ba, ba za a ga yana wasa da azumi ba, ba za a zama yana wasa da sauran ibadu da sauran ayyuka ba. Duk abin da ya zama hududun lahi ne, ba za a gan shi yana keta su ba. To wannan shine ake nufi. In aka ce ga wani jagora, shi ma mai kai mutane zuwa ga Allah ne, sai aka ga ɗabi'unsa da ayyukansa ya saba da ɗabi'u da ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallam, to ba za a je gurin shi ba. Ala taqdir, don sai wani ya zo ce shi na Allah ne ko ya san Allah, amma in za a yi sallah baya ciki, in za a yi hidima duk, in za a yi azumi ba zai yi ba, duk abin da za a yi na addini ba zai yi ba, to shi ma ya gwada bai sani Allah ba, bare ya ɗauke ka ce zai san ka da Allah. To haka wanda ake nema ya zama jagora, ya zama khamila irfani, imaman salihan, ya zama mutumin kirki. Alabashi ƙananan zunubai kuma da ake yi wanda daidai da na kuskure, ba irin ma'ana abubuwan da suka shafi keta shari'a ba, to wannan kuma dan adam baya rabuwa da su, sai ya zama kullum ana cikin istighfari kenan. To in ka samu wannan, to Mallikhu nafsaka.
ملكه نفسك.
In ka samu wannan kamilin, kamila irfani, imaman salihan din, nafihan, to khabiran ɗin nan, in ka same shi, to shi ya ce mallikhu nafsaka, ka bashi kanka, ma'ana ka mallaka masa kanka gaba ɗaya.
لا تدبروا.
Kaka juya masa baya, kaka guje shi.
وكن كميت دواما.
A wajensa ka zama kaman mamaci, kaman gawa da mai wanke ta, baka da yadda za ka yi sai yadda ya ce ka yi. Yawwa, ita gawa in za a wanke ta, ita za duk inda ka juya ta nan za ta bi, duk inda ka juya ta. Saboda me? Ai dama an gama sharaɗi, an gama sharaɗi. Ka samu nagari, tun da ka san nagartaccen ne, to ka tabbata ba zai kai ka zuwa ga wani Allah ba. Yanzu in ka samu likita ne, ka je ka asibiti, sai likita ya ce za a yi maka allura ko a wani, sai ka ce a kai baka so, a kai za ma za a zauna lafiya? A ba za a zauna lafiya ba. Sai ce a ga wannan maganin ƙwaya ne, za a sha shi ne. Sai ka ce a'a, kai ba sha za ka yi ba, shafawa za ka yi. Za a samu sauƙi? A ba za a samu sauƙi. Sai kuma ya ce ga wannan mayi ne, shafa shi za a yi ake yi. Ce a kai ba shafa za ka yi ba, sha za ka yi. Za a samu lafiya? A'a, dole ne sai majinyaci ya yi wa likitansa biyayya. Alabashi in aka yi maganin, aka yi maganin sai ba a dace ba, to a iya canja shi, sai a je kuma gurin wani. To wannan kuma to haka ne in ka zo gun na Allah, in dai ya cika ka'idojin, to tun da dama shi wannan ba abin duniya ba ne, to abin da ka zo neman ba za ka rasa shi ba. To shi yasa dole sai ka zama, yanzu mai gawa in tana kwance, in bal kai da ita ma me za ta yi? Ba abin da za ta yi. To haka ne so ake muridi ya miƙa wa shehinsa kansa, a wurin shehinsa ya zama kaman gawa ne da mai wanke ta. Haka sabon shugaba sallallahu alaihi wasallama suka rayu da shugaba, ba su taɓa juya annabi baya ba. In sun zo gaban shugaba suna zama ne ka annahum ala ru'usihum at-tayr, ka ce tsuntsaye ne akan kawukansu a gaban shugaba. Kuma ka ji dama kiran da Allah yake wa sahabbai, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To haka ake so tsakanin ƴan uwa su zama. Na'am.
دواما تخبر.
Ka zama haka, haka din ka dawwama, tukbiru, to zaka ba da labari, zaka samu rabo kenan.
ولا تكالفه ولو بان فساد.
Shehu ya ce wala tukhalifuhu, kaka saba masa ko kaka juya masa baya, walau bana fasadu, ko da ka ga wani abu a ɗabi'anka ko a ganinka, sai ka ga wannan abun kaman ba haka ya kamata ba ko bai kamata ba. Ai an baka sharaɗi a farko. Kai ne shikenan kawai sai aka yi ka asibiti kana kwance, sai aka ce za a yi maka tiyata. Shikenan sai likita ya zo da wuƙa, sai ka ce mahaukaci ne? Tun irin wuƙan tiyata ma'ana. A'a, tun da ka tabbatar likitan ne, an tabbatar likita ne, to a tsaya a saurare shi a ga me zai yi. Ko da a ɗabi'a sai ka ga ya zo shi da wani abu, tun da likita ne, to ka tsaya ka gani. Ai dama sai da aka ba shi certificate ɗin shi likita ne, to yana da ilimi akan abin da zai yi, ko da ya saba da iliminka. To na Allah in kana bin sa, ko da ka ga yayi wani abun da kai ya saba da iliminka, to dama baka san wani dajin ba, kai ka zo ne a kai ka. Yawwa, kai ne ka hau mota za ka yi tafiya, shikenan ga hanyar da ka san ana bi, shi kuma direba ya san kowace hanya, sai ya ce ga wata hanya nan a bi, shikenan ka bi shi, tunda ka tabbatar direban ne, yana da certificate a tasha, sai da aka tabbatar direba ne aka ba shi lasisin ya zaka, to kai kan kai ta bibi ne naka, tunda dama akwai sharuɗa da ƙa'ida. To haka ake so muridi da shehi. Shehi duk inda ya tafi kawai ka bi shi, dama an tabbatar na Allah ne, ba zai juya wa Allah ba, ba zai taka shari'ar Allah ba.
To ba abin dan adam lalata lil makhluqin fi ma sai talqali, ba abin dan adam dan a saba wa Allah. To amma duk biyin umarnin da ya zama ba saba wa Allah ba ne, to haka za a ci gaba da biyayya. Na'am.
وكن دواما
Kai dai ka zama tare da shi zaka sa baka sadu ilimin da kake nema na usuli ko kuma na saduwanka nan da Allah, to in ka dawoma tare da shi zaka samu isa zuwa ga Allah.
فكدوا للشيخ.
Irin wannan shine abin da zaka ga Annabi Musa da alayhi salam da Khadiru, shine wannan. Kaga Annabi Musa annabin Allah ne, wanda shine ma mai mukami na uku a cikin annaba, amma sai Allah ya tura shi gun Khadir. Khadir malamai wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce ba annabi ba ne. To ƙarshe dai ya bi Annabi Musa, Allah ne ya tura shi gun Annabi Musa, ya tura shi gun Khadir. Amma tafiyar su sai ka zama Khadir bai da ilimin da Annabi Musa yake da shi, tare da Annabi Musa bai da ilimin da Khadir yake da shi, tare da dama Annabi Musa yayi tutiya da ilimi ne. Allah ya ce mai to baka kure komai ba, ka je gun Khadir. Ana cikin tafiya shikenan sai Khadir ya bijiro, tunda Allah ne ya ce malami ne, to dole Annabi Musa haka zai haƙure bi shi, malami ne. To amma sai ya bijiro da abin da a ilimin Annabi Musa wannan abin ya saba da ilimi. Ana cikin tafiya kawai sai ga wata katanga za ta faɗi, sai ya tsaya gyara katanga. Ana cikin tafiya kawai sai ya ga wani yaro tare da iyayensa, sai ya kashe su, ya kashe shi. Ana cikin tafiya kawai sai ya ga jirgin ruwa tana tafiya, sai ya fasa. Kaga Annabi Musa ya ga wani abun da bai da ilimi, ya za ya kashe mutum? Ya za muna cikin tafiya kaga katanga kawai mutane ba su ma magana ba, su ce ka taimaka musu ba, kawai ka zo ka ruguje ta ka sake gyara ta? Ya za ana cikin tafiya kawai ka zo ga jirgi ka ɗauka ka fasa? A'a, Khadir ya bi malaminsa a iya ilimin da Annabi Musa ya bi malaminsa Khadir a ilimin da Annabi Musa yake da shi, to bai san waɗannan layukan ba. Amma a ilimin da Khadir yake da shi wannan layukan, sai ya gaya masa wannan katangan da ka ga na tara dukiya ce ta marayu, mahaifinsa ya ɓoye musu a ƙasa, in na batta ta faɗi su mutane za su sace musu dukiya, shi yasa na gyara musu katanga. Wannan jirgin ruwan da kaga na fasa, shi kuma wani sarki ne azzalimi na marayu ne, wani sarki ne azzalimi, in ya ga jirgi mai kyau sai ya ƙwace, to in ya gan shi a fashe zai bar musu har su tashi su kula, a kula da su da wannan dukiyar da jirgin za tara. Wannan yaron da kaga na kashe kuma iyayen sannan muminai ne, to shi kuma in ya tashi zai juya zai zama kafiri, zai juya iyayen nasa su zama kafirai, shi yasa sai na kashe su, sai na kashe yaron. To kaga Annabi Musa bai da wannan ilimi. To haka ne shi muridi in ya zo gun shi, tun da dama an tabbatar nagartacce ne, salihi ne, to ka bi shi, ka miƙa masa wuyanka gaba ɗaya. In ka miƙa masa wuyanka gaba ɗaya, to shikenan zaka sadu da Allah din da abin da ake nema. Na'am.
قول للشيخ أقوام.
Shehu ya ce kaɗaita sheyinka a qawamu shi yafi wa aliyaku shi yafi dacewa minal muridi a wajen muridi inda man aqal, a wajen mai hankali.
وليكن من المريد عند من أقل.
In dai kana da hankali, to ga jagoran da zai sada ka da Allah zuwa ga annabi, to baka da wani wanda ya fi wannan. A ka'ida a matafiyar bayin Allah, Imamu Aliyu karamallahu wajahu ya ce wanda ya koya masa alif zai iya bautar da shi. A gun maluma, malami ya fi mahaifi, saboda ba kowane mahaifi ne zai iya zama mahaifinka malaminka ba, amma kowane malami zai iya zama malaminka mahaifinka. Ma'ana zai iya ɗaukan ɗawainiyar da mahaifinka zai ɗauka a kanka, kuma zai yi aikinsa na malami. Shi kuma mahaifi ba kowane mahaifi ba ne zai iya ɗaukan ɗawainiyarsa ta mahaifi kuma ya ɗau ɗawainiyarsa ta malami. Dama asali Allah iyaye ya ɗaurawa, to su kuma malamai masu sauke wa iyaye nauyi ne. So don haka shi malami, musamman shi murabbi wanda zai mai da kai zuwa ga Allah, to a mazhabin bayin Allah kafasitinsa yana da fifiko akan mahaifa, kamar yadda Imam Ali ya faɗa, wanda ya mai da koya masa alif zai iya bautar da shi. To amma layin falala daban, shi ma adalcin da shari'a za ta mai sai ta mai da shi mahaifi, tunda dama Ubangiji Rabbul Izzati abin da yake faɗa cewa atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. To malamai sun ce ulul amri ko ya zama malamanka, ko ya zama iyayenka, ko ya zama wani shugabanninka. To shikenan, duk abin da aka ɗauka da yayi daidai, kowanne yana da matakinsa. Shi wannan malamin shi ma zai ce matakin iyaye ne, mahaifi din zai zama, su ma iyaye kuma suna nan kan alfarmasu da Allah ya ba su. Na'am.
لا تلتفي لغيره في العالم.
Shehu ya ce to maluma suna nan tare da yawa, masu magani in zai ba da magani sai ya ce to ni magani na fa ba a haɗa shi da na wani, ko ka yi haƙuri ka yi nawa, in ka gama sai ka nemi wani ka haɗa, ko in ka ga in ka ɗan yi kai ka ga ba a dace ba sai ka nemi. To Shehu ya ce la taltafi li gairi fil alami, kakka ga wani wannan jagoran naka a cikin halitta gabaki ɗaya. Kada ya zama kana karɓan magani a nan kuma ka je kana karɓan magani a can. A Ka ɗan yi wannan, in ka dace shikenan, in ba dace ba sai ka je can kuma ka rinka gani. To wannan a duniya ce kenan, amma a layin Allah, to shi wanda Allah ya aiko maka a zamanin ka shine naka. Manzon Allah ne kawai a halitta zai iya cin kowane zamani. Manzon Allah in ya ga dama da ya bayyana a zamanin Annabi Musa, to da shine annabin zamanin. Da ya ga dama ya bayyana a zamanin Annabi Isa, da shine annabin zamanin. Da ya ga dama ya bayyana a zamanin Annabi Ibrahim, da shine annabin zamanin. Da ya ga dama ya bayyana a zamanin Annabi Nuhu, da shine annabin zamanin. A'a, kowa na cin zamaninsa, amma shi duk zamunan nasa ne, sallallahu alaihi wasallam. So don haka kai muridi, kakka ga wani shehinka a cikin halitta baki ɗaya. Wa kun
وكن كما لو كان دون عالم.
ka kasance kamar yadda kake koma bayan halitta, kamar yadda yake. Dama ana so mai reno ya zama kamar mai renonsa. Abin reno ana so, ma'ana Hausa shine suka ce kyan ɗa ya gaji mahaifin shi, barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. In shehinka ko malaminka, to so ake ka kamantu da shi, saboda shi kuma so ake ya kamantu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Falaysa lil muridi ghayra zalwali ma'a rasul summa maulahu ali. Sai Shehu ya kawo misali da kansa, ya ce falaysa lil muridi, bai kasance ga wannan muridi Ibrahim na Kaulaha ba, gaira zalwali, wani Shehu Tijani. Shehu ya ce bani da wani Shehu Tijani ma'ar rasuli, tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, bani da wani Shehu Tijani da Annabi, summa maulahu ali, sannan ubangijin nan maɗaukaki. To don haka wannan shine abin da ake so kenan. In za ka yi tarbiya, ka samu na Allah salihi, mutumin kirki, ka yi tarbiya a gunsa. To in kai tarbiya a gunsa, to ka miƙa masa kanka kaman gawa da mai wanke ta. Duk yanda aka juya ka kawai kai ta bi, nan ne zaka samu isa zuwa ga hadarar Ubangiji din. Kamar yadda aka sani, wannan duka abubuwa ne da suke da asali a shari'an Allah, suke da asali a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima wa nasir al-haqq bil.